أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake haɗuwa a nan masallacin Masjidun Rahman, masallacin Ubangiji mai rahama. Yau maraicin Asabar kenan ko? 8 ga watan Ramadan, kalandar Musulunci 1433, 9 ga watan April shekara ta 2022. Ba yanzu da 33 nake can? 1443. Ban san da aka yi baki na saba da 33 nan. Mun kwana akan aya ta 33 cikin Suratul Dukhan. Za mu tashi in Allah ya taimake mu zuwa ƙarshen sura. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم؟ أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. Allah ya ce hakika su waɗancan masu ƙaryatawa suna cewa in hiya illa mautatuna al'ula, rayuwa guda ɗaya ce, mutuwa guda ɗaya ce, in muka mutu shikenan, wa ma nahnu bimunsharin, ba za a tada mu mu yi wata rayuwa ba. Don haka ba su yadda da tashin kiyama ba, bale zancen siraɗi da hisabi, bale kuma aljanna da wuta. Sannan saboda tsabar taurin kai da izgili ga Allah suka ce fa'tu bi aba'ina in kuntum sadiqin. In kun ce gaskiya ne za a yi tashin kiyama, to tun yanzu ku tada iyayenmu mu gani. Amma ba mu muka ce za a yi tashin kiyama ba. Wanda ya ce za a yi tashin kiyama shine wanda ya halicci uwayenku ya halicce ku. Kuma ba yanzu ya ce za a yi ba, ce a nan gaba duk za a tara ku gudu ka da ku. Haka wannan tambaya ba za ta zamo wani abin kula ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai ba, domin mun yi imani, imani na gaskiya cewa Allah da ya halicce mu zai sake tada mu, ba sai ya tada uwayenmu yanzu mun gane su ba. Ahum khairun am qaumu Tubba? Allah ce shin su waɗannan Larabawa Banu Adnana, shin su suka fi ƙarfi da iko da mulki da faɗi da liwasa, ko ƙaumu Tubba'in, ko Yamanawa ƙabilan Banu Ƙahatana waɗanda su ne Tababi'a? Tubba kamar sarauta ce, kamar yadda Fir'auna yake sarauta a Misra, Khaqan yake sarauta a Turkey, Najashi yake sarauta a Habasha, a Rum akwai Kaisar, a Farisa akwai ya suke kiran shi Kisra. To haka in kace Tubba shi ma sunan sarauta ne. Amma ga alama Ƙur'ani yana nuni da wani sarki ne daga cikin sarakunan wanda a tarihi an faɗe shi, sarki ne mai ƙarfin iko wanda ya zagaye duniya, ya je har Indiya. Asalinsu 'yan ƙasar Yaman ne, su ne Banu Ƙahatana. Da Ƙahatan da Adnan ɗayan dangi ne, kakansu guda.
Adnan shine kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kakan Qurayshawa. Qahtan shine kakan Yamanawa. To amma sarauta da iko a Yaman aka yi su, ba a Makka ba. Ƙarfin tattalin arziki a Yaman aka yi shi. Shi wannan Tubba da Ubangiji ya maɗauki sarki ke magana a kansa, an ce ya yi yawon duniya. Wasu ce shi ne As'ad Abu Kuraib al-Yamani. Bayan ya je Indiya ya dawo ya shigo jazira, ya zo har Madina, sai ya yaƙi mutanen garin. In suka yi yaƙi da rana da maraice akan ɗaga jajayen tutoci, alamun lokacin tsayawa ya sai a huta. To in dare ya yi sai su gayyace su su yi musu liyafa. Dan suka ce wayannan mutanen kirki ne, bai kamata mu yaƙe su ba. An ce yana tare da wasu fastoci guda biyu masana addinin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai suka ce mishi wannan garin da ka gan shi muhajaru nabi, gari ne mai albarka, akwai annabi da zai hijira ya dawo nan. To an ce shi ne ya zaunar da Ausu da Khazraj a nan Madina. Ai Ausu da Khazraj ba Banu Adnana ba ne, Banu Qahtana ne, Yamanawa ne, ba dangin manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ƴan Yamani shi ya zaunar da su, ya ce to ku zauna nan ku jira biyu bayyana wannan annabi. Ya rayu ya yi mulki shekara 326. To amma maganan mai nisa ce, domin ya mutu shekara 700 kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya zaunar da zuri'a sa a nan Madina su yi jiran wa? Su yi jiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da manzo Allah ya bayyana su ne farkon wanda ya miƙa wuya ba wahala, saboda mai saboda daman su shi suke jira. Shi yasa Allah ya ce wa kanu yastaftihuna ala alladhina kafaru. Yahudawa sun kasance suna faɗa musu cewa annabin ƙarshen zamani zai bayyana, zai zo Madina, kuma kun san Madina tamu ce, nan Kainuka suke, nan Banu Nadir suke, nan Banu Quraiza suke, ga Khaibar nan kusa da Madina, don haka namu ne, a cikinmu zai fito kuma za mu yaƙe ku mu halaka ku. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih. Annabin da suka sani da ya zo sai suka butulce, suka kafirce masa, suka ƙi yarda da shi. To amma su wa'annan Larabawan sai suka yarda da shi. An ce har Makka ya zo, kuma ya so yaƙi Makka, Allah tabaraka ta'ala bai ba shi iko ba. To Tubba'u ɗin nan akwai maganganu game da shi. Abdurrazak ibn Hammam as-San'ani rahimahullah ya rawaito hadisi da isnadi mai kyau daga Abu Huraira, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma adri al hudud kaffaratun am la, wala adri tubba'u la'inan kana am la, wala adri dhul qarnayn nabiyyan kana am la am malikan. Manzo ya ce abu uku ban san su ba, ban sani ba shin hudud kafara ne ko ba kafara ba. Idan mutum ya sata aka yanke masa hannu, shin za a lahira za a sake bahasin sata koko dai? Idan ya yi zina aka yi masa bulala, ko ya kasafi aka yi masa bulala, alƙiyama za a sake tada bahasin wannan koko an riga an goge laifinsa, expiation ne? Abu na biyu, manzo Allah ya ce ban sani ba Tubba'u la'antacce ne ko mutumin kirki ne. Saboda a nan wuri biyu Allah ya kira Tubba'u. A Suratu Qaf Allah ya ce wa ashabul aikati wa qaumu Tubba. Anan kuma ya ce ahum khairun am qaumu Tubba'in? Sai ce me? Wallazina min qablihim ahlaknahum. Sai Allah ya zargi al'ummar amma bai zargi shi sarkin ba. Su manzo Allah ce bai sani wani iri ne ba. Na uku, manzo Allah ce ban sani ba Zulkarnain ne annabi ne ko sarki ne. To kusan duk waɗannan abu tambayoyin daga baya annabi ya ba da ansa su a wasu wurare daban, ma'ana da bai sani ba amma yanzu an sanar da shi. Don haka Nana Aisha da Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi su ruwaito daga manzo Allah sallallahu alaihi cewa la tasubbu Tubba'an fa innahu kana qad aslam. Kar ku zagi Tubba'u domin ya musulunta. Kaka bai da Najashi al'ummar sa bata musulunta ba, amma shi ya musulunta. So ba abin mamaki ba ne sarki ya musulunta, talaka ba su musulunta ba. Kamar da talaka na musulunta, sarki bai musulunta ba, yadda faru zamanin Fir'aun, talaka suka musulunta, Fir'aun ya kangare. So a taƙaice Tubba'u ɗin nan wani mutum ne, kamar da muka ce muku sunansa As'ad Abu Kuraib al-Yamani, kuma ya rayu kusan tun shekara 1000 kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya gama mulkin sa na shekara 326 ya cika, Bayan shekara 700 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. To shine Allah ya ce ahum khairun am qaumu tubba'in, shin su sun kafi alkhairi, su sun kafi ƙarfin iko, ko mutanen Tubba'u, wallazina min qablihim, da wanda suka gabace su, ahlaknahum, duk mun halaka su, innahum kanu mujrimin, sun kasance kan gararo. Zaka kullum Allah yana kira ga mu bibiyi labaran waɗanda suka gabata domin za mu samu aya a ciki. Shi yasa karanta tarihi sunna ce mai kyau, tarihi na kowane irin adam, domin za a samu ayoyin Allah a ciki. Yanzu a nan Najeriya mu yi concentrate akan tarihin ƙasar mu kaɗai, kai koda daga zuwan Turawa zuwa karɓar 'yanci kaɗai, darussan da za mu ɗauka suna da yawa. Rayuwar da al'ummar mu ta yi abin koyi ce, halin da aka kasance a ciki yau kuma abin godiyar Allah ne, saboda wahalhalu da matsaloli da aka fuskanta kuma aka yi fama da su. Amma irin ƙarfin imanin da suke da shi wanda ya sa jin daɗin duniya bai ruɗe su ba, a ruɗi na wahala da azaba ta Turawa bai hana su ba, suka fito suka yaƙi Bature da tsohon takobi, shi ko yana da sabon bindiga. Nan Giginya aka kara. Giginya ina jin shine wannan filin sukuwa, ba can inda Giginya hotel take ba. Filin sukuwan nan nan ne filin Giginya, nan aka kwama tsakanin sarkin musulmi Attahiru da Turawa 1903. Ƙarshe da suka ga za a rinjaye su, suka ce to su dai kan wallahi walau hijira walau mu bi an nasara, in ji mallam mai katuru, ko dai mu bar ƙasar nan ko mu miƙa wuya. Suka ce ai ba za mu miƙa wuya ba. Za ka suka yi hijira, suka yi ta tafiya, wasu suka mutu a Burmi, wasu suka mutu, wasu suka kai wajejen Ilori, Kwara. Shine dalilin kai sarautar Sakkwatawa a Kwara. Yanzu aka yan sarautar Kwara mutanen Sakkwato ne. Ina sa su Bukola Saraki yan Sakkwato ne asalinsu. Kwarai kuwa, na zauna da wani Gambari a Sudan, ɗan gidan sarautar ne, ya gaya mini su 'yan Sakkwato ne. To haka tarihin baya, da za mu karanta tarihin zamanin Mujaddadi Usman Dan Fodiyo, gaskiya ba ƙananan darussa za mu samu. Amma abin haushi, har da islamiyoyi mu ba a karanta da tarihin Dan Fodiyo. Suka makarantun boko tarihi guda ne yake karantarwa, shine rikicin Ali da Muawiya, saboda a gurɓata maka addini. Inda za ka gane 'yanci rani Turawa sun riga sun mana ɓarna mai yawa. To alhamdulillah, makaranta ta Imam Malik Academy da makarantun da ke kawance da ita mun kaddamar da wani littafi na tarihi Dan Fodio daga JS1 zuwa JS3, shi ake karantarwa. Don haka muna tayi ga sauran makarantun da ba su gwada ba su zo mu ba su wannan syllabus, su ma su fara karantar da yara. Wa ma khalaqna as-samawati wal ard.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Allah ce ba mu halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu muna masu wasa ba. Akwai bambancin yaro da zai ɗauki tulin ƙasa ya yi gida, ya fidda hanya, ya ɗan yi dokin ƙarfe ko na kara, kun gane, zuwa an jima ya rusa ya tafi zuwa gida zuwa cin abinci. Akwai bambancin sa da injiniyan da zai zo ya shata wuri, ya auna, ya sa tiflai, ya hau tebur, ya zana, ya fidda gida da tagogi da komi da nufin ya gina gidan, sannan ya zo ya gina shi. Wannan shi ma wasa yake kamar wancan yaron? Walillahi almasalul a'la. Allah shi ke da misali mai ɗaukaki. Haka Allah bai yi sama da ƙasa don wasa ba, don manufa ya yi su. Saboda haka ya kamata duk wanda ya samu kansa a cikinsu ko a bisansu ko a tsakaninsu, to ya gano wace manufa ce ta sa Allah ya halicce shi. Ma khalaqnahuma illa bil haqq, mu halicce su ba sai da gaskiya, ma'ana sai da manufa. Manufar nan kuwa ita ce wadda ya faɗa, illa liya'budun walakin aktsarahum la ya'lamun. Allah ce amma da yawa ba su sani ba. Zaka wasu suna rayuwa ba su san ma manufarsu a rayuwar ba. Rayuwarsu ba ta da bambanci da ta dabbobi, inhum illa kal an'ami Bal hum adall ulaika humul ghafilun. Inna yawmal fasli.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون.
Illa man rahim.
إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
Inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in. Hakika ranar rabe gaskiya da ƙarya ita ce ranar alkiyama, radda za a yi hukunci tsakanin mutane, radda za a tara na farko da na ƙarshe. Allah ce miqatuhum, nan ne mahaɗar su, ajma'ina, gaba ɗaya. Baka alkiyama wata babbar farfajiya ce wadda duk za ta ɗauki duniya. Kaga duk wani stadium da ka sani kenan ba irin filin alkiyama ba ne. Domin 'yan Najeriya kaɗai waɗanda ke rayuwa a New Millennium daga 2000 zuwa 2022, shekaru na 22, 'yan Najeriya ɗaya da suka rayu, filin da zai ɗauka su ba ƙarami ba ne. To kuma za a yi reverse, 'yan Najeriya har na turar da aka ƙagi Najeriya, sannan a yi forwarding 'yan Najeriya har zuwa tashin kiyama, sannan haɗa da na Kamaru da Chadi da Niger, a yi ta tafiya har a kai China, har a ƙasa da ƙasashen Larabawa da na Turawa da Indiya da ko'ina da ko'ina, kuma da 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 na yanzu duk a tara su a fili guda. Kai, wannan fili ya tabbata babban fili, kuma a guje za a tafi, gargada mu za a yi, kowa sai ya isa wannan wurin. Allah ce to ita ma haɗa kowa da kowa. Yau la yughni maulan an maulan shay'an, ranar da masoyi bai taimakon masoyi da komai, aboki bai amfanin aboki da komi, mai gida bai amfani yaronsa da komi, yaro bai amfanin mai gidansa da komi, uwa tana kallon ɗiyarta ba ta yi mata komai. Lahira ɗaya haka. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi wa kullu imri'in minhum li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowa ran yana da abin da ya ishe shi. Ana Aisha da ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yub'athun nasu yawmal qiyamati hufatan uratan ghurlan kama bada'na awwal khalqin nu'idu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Za a tashi mutane ranar alkiyama hufatan, ba wanda da takalma, uratan, ba mai sutura, gurlan, ba mai kaciya. Sai manzo Allah ya karanta kama bada'na awwal khalqin nu'idu, kamar yadda muka talitti mutane da farko haka za mu sake mai da su. Nana Aisha ta ce manzo Allah, maza da mata kowa na kallon juna. Sai dariya ce al'amru ashaddu min zalik, lamarin ya wuce tunaninki. Waye damu da al'aurar wani a lokacin? Ai ba mai kallon wai mai ke cikin a lokacin. Ai wannan ranar yawma tazhal kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sakre wa ma hum bisakre walakin azab Allah shadid. Qira Imam Duri kenan ko Hamza Kisa'i hadda Duri. Kakkai min gardama, ka karanci waɗanga, ni na karanci waccan. Allah ya ji kan Sheikh Adam Abdullah Zain, bai mutu ba, limami ne a Sudan, shi ya koya min kira duri daga farkon Qur'ani har ƙarshen sa. To amma abin da na wauta ne, sai na ɗauki mushafi irin wannan ɗan Saudiya, duk inda bambanci yake sai in sa alama. Satin da zambar Sudan wani ya sace Qur'anin, wallahi tallahi ban zo da shi Najeriya ba, sai zan karatu yana can cikin littafi. Amma yanzu ina yawan saurarin Nurain, musamman bayan rasuwarsa, so shi yasa na riƙe wannan ƙira'a. Kenan ranar alƙiyama rana ce wadda duk wanda ka so ka kwatanta ta akwai wahala, mutum bai iya suranta ta. Allah ya ce walahum yunsarun, kuma ba a taimakon su illa man rahim Allah, sai wanda Allah ya ji kansa. Kina akwai wanda ake taimako su wanda Allah ya ji kansu. Haka alkiyama ana iya samun taimako amma cikin jin ƙayin Allah, ba cikin ganin dama. Duk wanda ya ce maka wani zai min bisa ganin damarsa, to bai san Allah ba ne, ya raina Ubangiji. Innahu huwal azizur rahim, hakika Allah shine buwayayye mai cikakkiyar rahama. Na'am.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
ذق.
ذق إنك أنت العزيز الكريم.
إن هذا.
إن هذا ما كنتم به تمترون.
Inna shajarata zaqum ta'amul athim. Sai Allah ya cira ta zuwa maganan jahannama. A surar da ta gabata aljanna aka fara sannan wuta. Ana kuma sai aka fara maganan wuta sannan aljanna, wanda ya nuna kullum ana so a surka wazi, yau ai wannan, gobe ai wannan. Wata rana ai maganan mutuwa, wata rana ai maganar tattalin arziki, ko ba ka ba? Wata rana ai magana aljanna, wata rana ai maganar wuta, wata rana ai maganar dokoki da iyakokin Allah, wata rana ai maganar falalar Ubangiji, har kowa ya ɗauka cewa zai tsira, ɗan aljanna ne. Haka manzo Allah yake musu. Akwai ran da in manzo Allah ya wazi sai kowa ya ɗauka cewa shi fa ya halaka, sai manzo Allah ya zawo yana yayyafa ruwa kuma. Wata rana kuma in manzo Allah ya wazi sai ya ce, kai manzo Allah, wannan garaɓasa ko mu faɗa wa mutane? Sai ce ku ƙyale su, kar su rafa shi, kar su kasa ibada in sun ji wannan garaɓasa mai yawa. Don haka shi wa'azi haka yake, yau ya buga nan, gobe ya buga nan. Kullum kana saurari wa'azi, wani lokaci sai ka ji kamar da kai ake. Akwai wanda ka ce yau malam da ni yake, kuma wataƙila kai sai da kake wa'azin baka ma tuna shi ba, amma haka wa'azi yake, da bulaliya ne. Allah ce inna shajarata zaqum ta'amul asim. Haƙiƙa itaciyar zaƙumi, iccen ɗata na wuta kenan, ta'amul asim, abincin masu laifi ne. To amma na ce ɗata sai wani ya ɗauka wani abu ne mai ɗaci, ya wuce nan. Allah ya ce kalmuhuli, kamar ruwan ƙurji yake, wato icce ne wanda yana fidda 'ya'ya, kamar ka ce nunu, kusan nunu, loda, kusan loda. Bari faɗi wani abu da aka fi sani yanzu, menene wanda yana da ruwa a cikin shi? Mangoro. Amma kuma kamar ruwan ƙurji, ruwan borde, khabithur rihi wa ta'ami shadidul hararati, mai tsananin ɗoyi wanda baya lasuwa, sannan ga mugun zafi tsiya, yana tafarfasa. Allah ce ya fil butuni, suna cin sa yana tafasa a cikin cikkunansu, ka ghalil hamimi, kamar da ruwan zafi ke tafasa a tukunya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba don suna so za su ci ba, tilasta su za a yi, dukan su ake ana kuci. Khuduhu, haka ne Allah ya ce a ce ku kama shi, shi kangarare, fa'tiluhu ila sawa'il jahimi, ku ɗaga shi ku kai shi zuwa tsakiyar wutar jahima, wanda ya nuna kenan tsakiyar wutar shi ma wani wurin bala'i ne. Sai Allah ya ce summa subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim. Yana nan yana shan wannan wuya, ku ɗibi azabar ruwa masu ƙunuwa ku kwarara masa bisa kansa. Wato babu azaba mai wahala irin ana kwarara maka ruwa, sama kuma ruwan zafi. Wani bawan Allah daga cikin da aka yi garkuwa da su ya gaya min yadda ake musu azaba kenan da safe. Sai ce za mu zo mu ba ku shayi da burodi. Sai a je a ɗebo tsumagu, tsumangiya, kana so san tsumangiya, geza, dorina, bulala. Yawa yanzu mun kai inda sun ka sani, bari mu tsaya nan. To su kuma a kwarara musu ruwa sannan a ba su kashi. Wannan mutumin kusan kwana 53 ya hannunsu, kuma ya bar wasu can. Shi yasa babu ɗan ta'adda duniya irin kidnapper, babu wanda bai san Allah ba kamar sa. Allah ya shirye su kuma ya kare al'umma daga fitinarsu. Sannan a ce mishi zuq, ɗanɗana, ɗibi ɗanɗana, innaka antal azizul karim. Ka manta Kai ne alasabbe ne, kai ne buwaya, kai ne mai girma. Wata irin sunayen da yake ma kansa a duniya ko laƙubban da mutane suke masa, ba kai ne ranka daɗe ba? To ka sha mana ranka daɗe, ka ɗanɗana. Inna hadha ma kuntum bihi tamtarun. Wannan fa shi da abin nan da kuke kokonto game da shi, muna faɗa muku kuna ƙaryatawa. Haka duk wanda ya ƙaryata alƙiyama, akwai ranar ƙin dillanci. Innal muttaqin.
إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك، ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون.
Allah ka samu cikin aljanna. Innal muttaqina fi maqamin amin. Allah ya ce haƙiƙa masu taƙawa, masu tsoron Allah, masu bin umarnin Allah suna kauce mahaninsa, fi maqamin amin, suna wuri mai kyau, wuri amintacce, wuri mai wanda za su yarda da shi. Suna cikin inuwa, ba su cikin rana, suna cikin ni'ima, ba su cikin wahala, suna cikin 'ya'yan itace da furanni da daɗi da ƙamshi, ga ƙoramu suna ta ruwa na ta gudu a inda suke zaune suke gudana. Sai fi jannatin wa uyun, suna cikin gidajen aljanna da mare-mari, suna sanye da yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin, suna saye da tufafin alhariri mai kauri da maras kauri, mutaqabilin, suna fuskantar juna. Wato kenan ko aljanna kamar yadda muke nan duniya, kowa da irin rigarsa. Mun ga tawa daban, ta alaran daban, ta mai ɗaukar kyamara daban, ta mai sauraron karatu daban. To haka ma aljanna, wani ya sawo mai kauri, wani ya sawo. Kuma lokacin ba wai uniformly ake. Yanzu misali ana tsananin sanyi, ai kowa dole mai kauri zai sa ko? To aljanna kowa zai sa wanda yake so. In kana so ka sa wanda har cibiyar ka ana gani, ba matsala. In kana so ka ɗora kaya 70 wani bisa wani, ba matsala. Aljanna ce ita, hukuncin ta daban ne, ba kamar na sauran wurare ba ne. Kazalika wa zawwajnahum bi hurin 'ain. Allah ce kamar haka ne kuma za mu aurar da su bi hurin 'ain, da kyawawa masu manyan idanu. Su ne hurun 'ain, masu tsananin kyau, masu girman idanu. Kasan girman ido yana cikin kyau, musamman ga ya mace. Ga mace da ido kamar mujiya, to kuma kyawunsa ya zan baƙin baƙi ƙirin ne, farin fari tas ne. To idon su ake ce masu idon kashe laifi. Ko ta ɓata ma rai, kana kunnuka cikin gida, ta ɗaga ka mar da idanu, sai ka ga duk lushi ya kama ka, sai ka manta abin da aka yi. To ni dai kawo min ruwan sanyi do Allah, ba jayayya nake ba. Shikenan an shirya. Ita kuma idan ta iya sai ta ƙara gyara idanun, tunda dama mun faɗa muku sai sun ƙara da kwalliya ko? Sai a ɗan sa kwalli, a sa jagira, a ɗan gyaggyara abin ya zai yana da ban sha'awa, kuma a ɗan haɗa da ƙamshi. Mace da namiji, duk wanda baya tare da ƙamshi ba abokin zama bane. Duk mai son abokin zaman sai sha'awar kusanci da shi, to ya rinzinci ƙamshi. Shi yasa manzo Allah sallallahu baya ganin tsadar turare. Kuma kyautar turare na cikin abubuwan karimci da girma, abu mai kyau. Amma muna Afirka ba mu saba da wannan sosai ba, mu saba ba. Yanzu in a ƙasashen Laraba ne, nan bakin masallacin sana'a ta farko da zaka isko ita ce turare. Ka tambayi duk wanda ya zauna ƙasar Laraba, Sannan duk wanda zai fita sai yan mishi, ba dole ne sai ka saya ba. Ai ko hadisi ma ya faɗa ko ya ce abokin ƙwarai kamar mai sai da turare ne, ko ka saya ko ya yan maka. To banda ɗan Najeriya, shi ba zai yan maka ba, in dai kana saya ka saya. In ba haka ba ko ƙanshin ba lallai ka jiya ba, ya kai shi can ya ɓoye. To nan ne za ka ga mutum zai sai kwalba 10 ya raba wa masallata, kwalba 20, wani ma ya zo da shi a mota a boot, ɗiba ɗaya ka yana bayarwa. Turare abin ƙwarai ne, kuma turare tsohuwar sana'a ce. Kar ka ɗauka wai kimiyya ce ta zamani, ta daɗe. Ƙasashen Larabawa tun kafin zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam har Indiya suka aika a sau musu turare. Almiski ai ba ɗan ƙasa ba ne, turaren ƙasar waje ne a gaurin Larabawa, turaren ƙasar waje ne. Suna da kafur, kafur ma ɗan Indiya ne, duk da sunan ba balarabin suna ba ne, kafur Indiyanci ne. So addinin Musulunci addinin tsafta ne, da haka yana da kyau kullum mu riƙa faɗakarwa game da a riƙa amfani da turare, kuma masu iyali su riƙa taimaka ma iyalansu ga wannan. Yana cikin abubuwa 10 da sharaɗi ne ga namiji ga mace: ci da sha da sutura da wurin kwana da kayan ado da na tsafta, ko ba haka ba, da kariyar mutunci da karantar da addini da biyan buƙata. Miyan na 10. Ta ji ba? Ai na faɗi kayan ado da kwalliya suna ciki, turare na ciki. Amma sai a ga mutum na zargin matarsa da ƙazanta, alhalin ko lafiyayyen ruwa bai tanada ba. Ya tanadi ruwa, bai tanadi sabulu mai ƙanshi ba. Mace bai kamata ta yi amfani da sabulun ƙato ba. Yes, gaskiya in ƙato ya yi wanka ba da kowane sabulu ba matsala, amma mace ya kamata sabulun ta na musamman ne. To daga nan kuma sai zan abin da zai biyo bayan sabulu shine man shafi. Shi ma ya kamata ya zan in mai amfani da lotion ce, in mai amfani da deodorant ne, in mai amfani ko mai take amfani da shi. Akwai oil ko perfume, akwai mai ƙanshi, akwai mara ƙanshi, kowace da irin nata. Amma dai banda kwalɗe fata, banda bleaching, shi bai da kyau. To bayan nan sai a yi maganar sutura da adonta. Wani daga sallah sai sallah ya kai matar shi kaya. To jiya na ji labarin wani mai laɓewa ga addini ya ce shi bai taɓa jin inda manzo Allah sallallahu alaihi kayan sallah ba, don haka bai wa matar shi. To mun jiya sarkin marowata. Kyautata ba ta da haddi, kuma duk wata al'ada da take nuna karimci ko take nuna kyautatawa ko take nuna tsafta ko take nuna sada zumunci ko take nuna alheri, wannan al'ada 100% musulunci yana ok ɗinta, daidai take. Saboda kayan sallah abu ne mai kyau, kuma duk wanda bai yi ma iyalinsa ba alhali yana da hali, ya sa su cikin takura da bakin ciki da damuwa suka gani ga wasu, to ya zalunce su. Amma maganar cewa manzo Allah bai yi ma iyalansa kayan sallah ba, to kayan me ka san ya yi musu? Mai hali ba wai ga sallah ba, a kowane lokaci ya kamata zai na kyautata ma iyalan shi. Ina ga shi yasa Bahaushe ya kago lehe, saboda an san in ta zo gidan akwai wuya a yi mata kaloli da yawa in ba wanda ya daure ba. Ita kuma sunna kowace amarya ce a duniya ta yi ta sabuntawa. In ta sa kaya ba za ta karasa su ba sai wani lokaci mai tsawo. To ina laifin an mata kala 20 ko 30? Ina laifin an samu kala 70? Talaka bai son iji wannan magana. To liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, mai halin 70 yayi, mai halin 700 ba a hana ba, mai halin 20 ya tsaya gare su. Ni ba ni tare da masu cewa a ƙayyade kayan aure, kuma ina ganin sun kutsa ma haƙƙin jama'a. Abinda nake tare da shi shine kowa ya yi daidai ƙarfinsa. Bai kamata a ce da mai gida da mai gadin gida a ce cimaka iyalinsu daidai, sadakin iyalinsu daidai, sutura iyalinsu daidai, kuɗin aurensu daidai. Ni na ga wannan ba adalci ba ne kwata-kwata.
Wanda jarinsa 30,000 ne, a cikin jarinsa zai iya aure, amma irin nasa class. In yana da wani quality banda na jarin kasuwa, sai ya ɗaga shi. Ƙila kyakkyawa ne, sai a samu wadda kyan nan na shi ke janta. Ƙila ɗan asuli ne, ɗan babban gida ne, ƙila ma zai iya sarauta nan gaba, to kallon wannan sai ya sa ta aure shi. Ƙila mahaddacin Ƙur'ani ne, sai ta ce ko baya da ko sisi yana auren sa. Na san wata 'yar gidan sarauta a wata jiha daga cikin jihohin Najeriya wadda ta dage sai almajiri makaho za ta aura. An ga laifinta, amma mu ba mu ga laifinta ba. Kun san dalili? Mahaddacin Qur'ani ne, kuma in ya fara zizara ƙira'a dunnan sai ya samu kuka. To ina laifinta? Saboda haka ba jari na kasuwa kaɗai ne jari ba, akwai wani wasu jarin daban. Kenan ni abin da nake tare da shi shine kowa ya yi daidai matsayinsa, amma cewa ai yanzu abin ya zama al'ada, dole yadda aka yi ma wancan haka za a yi ma wancan, ba dole ba ne. In ma kana da 'ya'ya mata biyu ko uku ko huɗu ko biyar, kowace daidai ƙarfin mijin da ya aure ta, daidai abin da za a yi mata. Kuma ka koya mata sanin Allah cewa kowa da rabonsa. A wurinka 'ya'ya ne, dole ka yi musu daidai, amma a wurin mazajen da za su aure su ba daidai ba ne, ko ba haka ba? Kowa zai yi ƙarfinsa. Wannan ta aure lauya kuma zamanin zaɓe. Ko alaran ɗan musabaka, eh, kuma ya ciyo mota, ya ciyo kujerar Makka, ya ciyo kuɗi miliyan 7. Kaga da bambanci ko? So yadda kasuwa za ka iske kowa shagonsa kayansa daban, haka ya kamata aure kowa ya nasa daidai karfinsa ba tare da tilastawa ba. Eh, daidai ne a sassauta abubuwa, amma fa akwai abubuwan da ake la'akari da su, ba sassautawar kaɗai ba. Kuna da labarin duk duniya muna cikin inda aka fi ko ina yawan sakin aure? Ku bincika ku ji. Ni na yi bincike, kuma wasu sun yi, ba ni ba. Duk duniya ba inda ake sakin aure kamar an gama da sauran kunu an zuba kasari kamar arewacin Najeriya. Duk da cikin Najeriya kudu ba a sake daki a Najeriya a yadda ake arewa. Ƙasashen kewaye da ba su sake aure yadda muke yi. Akwai ƙasashen da ba sake aure abu ne mawuyaci, nadiri ne. Muku nan ba haka ba ne. Sai ka ga mace ga azumin bara tana nan tana tanadin batun aure, bana sai ka ganta da goyo tana bazawara. To daga cikin dalilan da ke kawo mutuwa auren nan, sanin da sauƙi kana iya wani, da sauƙi kana iya wani, saboda duk sana'ar da kake a Najeriya ba za ka shekara 3 kana tara kuɗi baka tara abin aure ba ga irin class ɗinka. Mun kusan Annabi Musa shekara 10 ya yi yana tare salary na sadaki. Haka ne ko ba haka? Gashi na cikin Ƙur'ani. To diba mini ma'aikaci wanne ne mai ƙarancin kuɗi wanda ƙasa ƙasa yanzu sana'an kiyo ce yayi, zai ɗauki dabbobi ya kai su daji ya yi kiyo, su ci abinci, su sha ruwa, da yamma ya dawo da su. Nawa ya kamata a bashi kullum? Nawa ake ba lebara? 1005 ko? To wannan makiyayi mai da shi 1000 nawa yake da su a wata? Per annum ya zama 360,000. Wannan ya nuna 3.6 million sai da na Musa ya sadaki da su, in mun ba shi mafi ƙarancin abin da ake bayarwa, 3.6 million. Amma yanzu kana da yarinya alarammiya, kuma ga ta masha Allahu kyakkyawa, sannan ta hada da ilimin boko, akwai tarbiyya, tare da haka iyayenta sun tura ta ta koyi girki, kuma kai hadda fashion design ta iya, ta iya ɗinki. An yi maka training, ka ɗauko garaɓasa, amma an ce ka biya sadaki 500,000, ka ci kai wallahi mutanen ba su da imani. Kuɗin tam nawa ne na karatun da ta yi? Kuɗin tam nawa aka biya mata ta yi wannan karatun? To da inda abin ya fi bani haushi, duk ba wai a yi sadaki 100,000 ba, ni ba ina jin haushin sadaki na 100,000, ni bai mun ba, sai ga an nakasa mace ta wuce haka nan. Shi wannan maganan kayan aure, lefe, waye, kowa ya ikonsa, amma sadaki a tsaya dubi darajar ta yi mata. To duk ba nan ke bani haushi ba, kuma za a kai maka ita a yi maka gado, A maka katifa, a maka kujeri, a maka kafet, a maka labule, a kawo TV, a kawo fridge, gas cooker, waye waye. Duk da cokalin da zaka ci sai ma ya riƙa kai wannan cokalin ni ban saba da ci ko ma gidanku inda kake tuzuru ka ce da sabon cokali. Ya kamata duk wannan abubuwa su gyaru, kuma in babu magana ba su gyaruwa. Sannan in ba mu bayyana muku ba ku ganewa. Duk wani kullum abin da ka ɗauka a dai sassauta aure, samari na nan da ba su yi aure ba, to wai hana su? Wai hana su yin auren? Duk wanda ke iya kwadagon da zai iya aje 10,000 a wata, wallahi a shekara 2 na ya aure a Najeriya. Ta me matsala? Iji yayi mana. Amma ka zauna ka sha inuwar safe, in ta kare ka tashi ka koma ka sha ta rana, an jima ka sha ta marece, da dare ka zo wurin mai shayi kana hira sai an yan maka, sannan wai baka yi aure. To lahin waye baka yi auren ba? Ga sana'o'i Allah ya buɗe masu ɗimbin yawa. Yanzu wannan zamanin na wayoyin nan, in kana da basira ka je ka koya a gidanka, za ka zauna duk wata ka karɓi ₦300,000, kuma na halas ba na haram ba. Kai wata sana'a online, ko sisin ka baka sawa, amma duk wata ka karɓi 300,000, baka yi aure. Akwai sana'o'i na hannu, sana'a katako, sana'a ƙarfe, sana'a gini da kayan gini. Wato akwai sana'o'in da ba su ma buƙatar jari, skill ne, koyo suke buƙata ka iya. To amma shi kawai a ya yi nazari, ya yi firamare, ya yi sakandare, ya yi jami'a, ya riƙa kwali yana goge takalmi, ya karya hula, ya je ofis ofis yana neman aiki ko kwangila. Wani aiki? Sai yana da kyau mu gyara, yana da kyau mu gyara. Allah ramma, ina muke yau? Mun saki layi da yawa, kuma gashi mun so mu shiga sabuwar sura.
كذلك وزوجناهم.
Kazalika wa zawwajnahum bi hurin in ka shaurin tsayi ne muke jama'a. Wannan ai yana da daɗin tsayawa. Eh, Allah ce kamar haka ne muke aurar da su da hurun ain, kyawawan yan mata masu manyan idanu, masu ɗebe kewa. Yad'una fiha bi kulli fakihatin amini, suna kwance suna sa ana kawo musu kowane irin 'ya'yan itace, suna cikin aminci, babu tashi hankali. Ka san babu abin da a fitina irin ya zan ko ka kulle gidanka kana tsoron a kwankwasa ma cikin dare a ce fito. To a aljanna akwai aminci. La ya zuƙu da fiya almauta, sannan ba su ɗanɗana mutuwa. Duk jin daɗin ka, in ka ƙare gida ka kashe masa kuɗi an yi finishing, ka san ba inda gida ke ɗauka kyau kamar in ga hali aka zo ga finishing, ko ba haka ba? A je Kotono a ɗauko masu POP, a je Abuja a ɗauko masu screening, a je Badun a ɗauko masu laƙa electric appliances, sannan daga Turkey za a yi order su carpets, sannan daga India za a yi order kayan kaza kaza, gadaje daga Dubai, kujeri daga gasunan dai. Ka gama gidan gaba ɗaya, sai ka zauna ka fara tunanin, to in nan mutu yau cikin dare fa? Kuma za ta iya faruwa. Nawa ne suka ƙare gidan ba su shiga ba? To aljanna daga cikin ni'imarta la yazuquna fiha al-maut, ba su ɗanɗanan mutuwa a cikin. Sai Allah ce illa al-mautatul ula, sai dai wannan mutuwar ta farko da suka ɗanɗana. Don haka don bai son aljanna fa, to ya sani sai an mutu. Ba shiga aljanna sai an mutu. Nan istisna'i muttasili ne ko munqati? Munqati ne, domin wannan mutuwar ba aljanna suka yi ta ba, a nan duniya suka yi ta. Shi yasa sai da na Abubakar radiyallahu an, lokacin da ya dawo daga Sikh, ana ta hayaniya, su ce manzo Allah ya cika, su ce bai cika ba. Ya zarce ɗakin na Aisha, ya buɗe fuskar manzo Allah, ya hakikance ya cika, sannan sumbaci kumatunsa, ya ce: "Bi abi anta wa ummi, tibta hayyan wa mayyita ya Rasulullah, amma al-mautata allati katabaha Allah laka faqad mutta wa lan tamuta ba'daha abadan." Ce manzo Allah, akwai ka da kamshi, kana da rai da bayan mutuwa. Ya ji kanshin turare ga jikinsa. Ya ce mutuwar da Allah ya rubuta maka ka riga ka yi ta, ba za ka ƙara mutuwa ba, wannan ita kaɗai ce mutuwar da za ka yi. Sannan ya fito yin mutane jawabi. Wa waqahum azabal jahim. Allah ya ce kuma Allah ya kare su daga azabar jahima. Ba haka ba su ba ɗanɗana wuta, su muttaqina kenan. Fadlan min rabbik, wannan falala ce daga Ubangijinka.
Zalika huwa al-fawzul azim. Wannan shi ne rabo babba. Don haka duk wanda ka gaji aljanna, falalar Allah ce, ba ƙoƙarinsa ne kaɗai ba. Can kuma da aka ce wa tilkal jannatu lati uristumuha bima kuntum ta'malun, sababi ne kawai. Amma in ba haka ba, mu isa mai aikin da zai kai mu aljanna ba. Fa inna ma yassarnahu, zalika wal fawzul azim. Wannan shine rabo babba. Fa inna ma yassarnahu bi lisanik. Allah ce mun sauwaƙe alqur'ani ga harshenka, kana karanta musu cikin su cikin kana karanta musu shi cikin sauƙi suna ganewa, la'allahum yatadhakkarun, ko da za su wasu. Fartaqib, to manzo Allah ka yi jira, ka jira lokacin da muka alkawarta. Innahum murtaqibun, su ma masu jira ne. Don haka kai kana jiran alkhairi duniya da lahira, suna jiran sharri duniya da lahira. Wannan shine ƙarshen tafsirin suratul Dukhan. Muna da minti kamar 10, don haka za mu iya shiga sabuwar sura, ita ce Jasiya. Da kan an rubuta tambayoyi da sai mu tsaya mu ansa su. Ko akwai tambayoyi wayanda za mu iya kai tsaye mu ansa su? Minti 10 suka rage mana ko 9. Alaran mu shiga sabuwar sura.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
Tilka ayatullah.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون؟
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim. Wannan ita ce suratul Jasiya, sura ta 64 ga saukar ayoyi surorin Alkur'ani. Sura ce makiya, duk hawamim surorin Makka ne. Tana da ayoyi 37. Ta sauka bayan suratul Dukhan wadda muka gama, kafin suratul Ahqaf wadda take can tafe a gaba, wadda ita ce Hamim ta ƙarshe, wadda daga ita sai shiga suratu Muhammad. Don haka ayoyinta 37 ne. Ta buɗe kamar yadda magabaciyarta ta buɗe: Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim, min Allah al-Aziz al-Hakim. Kullum muna maimaita cewa Hamim sunaye ne, haruffa ne waɗanda an faɗe su domin jan hankali da kuma yin ƙalubale ga masu ƙaryata Alƙur'ani. Tanzilul kitabi min Allah al-Aziz al-Hakim, saukar da littafi daga Allah ne buwayayye wanda agwani. Haka wannan littafi ne da Allah ya saukar da shi a cikin buwayarsa da kuma gwanintarsa. Inna fi samawati wal ardi ayatin lil mu'minin. Allah ya ce hakika akwai ayoyi a cikin sammai da ƙasa ga masu yin imani. Wa fi khalqikum, a cikin halitta kuma akwai ayoyi. Wa ma yabussu min dabbatin, da abubuwan da Allah ya watsa na ababen tafiya. Dabba shine kullu ma yadibbu alal ardi, duk abin da yake daddafawa akan ƙasa, sawa'in yana tafiya da ƙafa biyu ne, ko yana tafiya da ƙafa huɗu, ko yana da ƙafafu da fikafikai, ko yana tafiya da ciki, ko yana da ƙafafu da yawa kamar shanshani, to duk dabba ne. Ma yadibbu alal ardi, abin da ke daddafawa a cikin ƙasa. Allah ya ce wa ma yabussu min dabbatin ayatul liqaumin yuqinun. Duk akwai ayoyi ga mutane masu yaƙini. Don haka duk halittar da ka ɗauka ita kaɗai ta ishe ka karatu, kuma ta ishe ka tadabburi, ta ishe ka imani. Wa ikhtilafil laili wan nahar, da yanayin saɓawar dare da yini, cewa dare yana zuwa a hankali. Yanzu kun ga yamma ta yi, gari ya fara sanyi, sannan kaɗan kaɗan tsananin hasken rana yana gushewa, a haka a haka har ya gushe gaba ɗaya, ya bar sauran damshin yammaci.
Kan ajima duhu ya sauka. Can kuma ƙarshen dare alfijir zai fara ketowa, ka fara ganin alamun safiya da sanyinta da haskenta kaɗan kaɗan, har gari ya yi fau ya buɗe gaba ɗaya har a kai tsakiyar rana, sannan kuma marece ya kome. So shigar rana a cikin wuni da shigar wuni a cikin dare ba kamar da 'yan NEPA ke yi ba, ɗul ana cikin tafiya sai ka gan koma duhu. Kuna tsakiyar bacci sai ku ji an kawo, ku ji fanka ta kama aiki, AC da firiji duk sun tashi, haske fau ga idanunku. Ba haka nan Allah ya nasa tsarin ba. To wannan aya ne. Wa ma anzalallahu minas sama'i min rizqin, da abinda Allah ya saukar daga sama na arziki, domin kusan duk arzikin da ke bisa doron ƙasa yana da alaƙa da ruwa, ruwa daga sama yake sauka. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, kaga ma ruwan ma Allah ke nufi. Sai ce wannan arzikin da Allah ke saukarwa daga sama, sai Allah ya rayar da ƙasa da shi bayan mutuwarsa. Wa tasrifin riyah, da yadda Allah ke jujjuya iska. Akwai iska ta dama, akwai iska ta hagu, akwai iska ta kudu, akwai iska ta arewa, iska mai kadawa da safe, iska mai kadawa cikin dare, iska mai kadawa da tsakiyar rana, kowace da manufarta da yanayinta da amfaninta. Allah ya ce ayatul liqaumin yaqilun, duk waɗannan suna ɗauke da ayoyi amma ga mutane masu hankali. Tilka ayatullah, waɗannan ayoyin Allah ne, natluha alayka bil haqq, muna karanta maka su da gaskiya. Fa bi ayyi hadisin ba'da Allah wa ayati yu'minun, to da wanda labari ne kuma bayan Allah da ayoyinsa suke ba da gaskiya? Wai ma'ana bayan Ƙur'ani da me suke tutiya? Don haka a nan Ƙur'ani ya ɗauki ma'anan, ya ɗauki sunan hadisi. Alhadis daman shine alkhabar, ba da labari ko? Shi yasa ake ce ma hadisin manzo Allah khabar, lannahu ma yukhbaru bihi anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Labarin da ake bayarwa daga annabi, a ce ya faɗa, ko a ce ya aikata, ko a ce ya tabbatar, ko a ce ya yi shiru ya sa idanu, ko a ce inda yana da alaƙa da annabi, ko a kwatanta sifofinsa da ɗabi'unsa da halayensa da ayyukansa, duka wannan shine hadisi. To anan kuma fa bi ayi hadisin, Qur'ani ake nufi ko kuma wani abu mai kama da Qur'ani. A ɗaya surar Allah ta'ala ce fa bi ayi hadisin ba'dahu, yani ba'da al-Qur'an. Wani hadisi ne suke da shi bayan Qur'ani? To Qur'aniyun, 'yan ƙalaƙato, 'yan tatsine, sai suka amfani da wannan ayar suka ce kenan Ƙur'ani ɗai ake aiki da shi, ba a buƙatar hadisi. Ma'ana da aka ce a kawo tuwo, ba ce a kawo miya ba, gaya za a ci. Wanda ya ɗauki Ƙur'ani bai ɗauki hadisi ba, gara ma wanda ya ci tuwo ba miya, don shi yana iya ƙoshi, har dai akwai ruwa sai ya ɗora, ba shi kenan ba, sai a wuce wurin. Ta amma wanda ya ɗau Ƙur'ani bai ɗau hadisi ba, yana gane addini? Ba ya gane, saboda shi kansa Ƙur'anin da malamin sa ya zo. Ai mushrikai sun ce su abin da suke so duk aji wani maganar manzanci, Ubangiji ya rubuta Ƙur'aninsa, ya sanya masa zare, ya sauko da shi daga sama, ko mala'iku su yi mashi rakiya, sannan su karɓa su taɓa, ko ba haka ba? Wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa alaina kisaf kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal malaikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-samaa'i walan nu'mina lirruqika. Daga cikin sharuɗan da suka samu annabi na su yi iman da shi, sai ya tafi sama suna kallo, kuma ba za su yadda ba hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. To ko ka tafi saman, sai in ka dawo da littafi, gashi muna kallo, mun karɓa mun karanta. Qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Kace shi wai ni wani ne banda mai isar da sako, ni ba ruwana. Gwada ba da kuka nema, Allah bai bukace da su ba. To saboda haka duk wanda ya ce wai fa bi ayi hadisin ba da Allah wa ayatu minun, ya nuna ba aiki da hadisi, shi jahili ne ko kuma mai son zuciya. To ina ga ana ya kamata mu kwana. Abinda muka karanta bisa sawaba, Allah ya ba mu iko aiki da shi, da mu kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya muna afuwa da gafara. Mun riga mun kafa kwamitin marayu, a yi ƙoƙari da Allah kowa ya sa nasa. Tun jiyan nan da muka sanar, jefi jefi muna ga ₦500, ₦1,000, ₦1,500, ₦2,000. Wani ɗan uwa ma bawan Allah daga Katsina, baya so a faɗi sunansa, ya kira ne ya ce, "Malam, zan sa ₦200,000, amma na san zaka ga sunana, don Allah kada ka faɗi." Na ce, "To ba zan faɗi ba, amma wanda ka sa don shi ya gani kuma ya sani kuma ya sa kuɗin."
Saboda haka a halin yanzu zuwa sanda muka shiga tafsirin nan muna da naira 290,000 da wani abu da 94 a wannan account wanda muka bayar jiya. Akwai buƙatar mu sake maimaita shi? To 0025423374, 0025 42 33 74, 0025 42 33 74, Access Bank, sunan account ɗin Ahlul Baiti and Sahaba Foundation. Kuma daga jiya akwai wasu kuɗi a cikin account ɗin kafin haka. Daga jiya duk abin da ya shiga har zuwa kwana 10 da muka keɓance, to na marayu ne, na marayu ne. Don haka ya kamata a sani. Kuma Alhaji Murtala ɗan iya, bayan mun yi masa magana ɗazu, ya aiko mana da saƙonni. Wannan ba na marayu ne zalla ba, za mu duba domin ina jin sun iso ba mun fara tafsiri. Mun san ya saba da irin waɗannan ayyukan alkhairi wanda suka keɓe marayu a ciki, za mu ware musu insha Allah. Ubangiji ya ɗauki sarki ya karɓa mana sadakokin da muke yi da sauran ayyukan ibada da muke yi. Allah ya karɓi tawassulin da muke da wannan ibadar tamu, ya kawo mana aminci da zaman lafiya. Ya Allah, kada ka sa watan nan na Ramadan ya fita face sai mun ga karɓa addu'an mu ga samun zaman lafiya da aminci a wannan ƙasa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.